Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana ta za mu iya cewa rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 3 ga watan wato 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Hannun dama na gani da dogon dogon Mai Takwasara, wanda tun bayan da Allah ya bashi nasara a wato dambe kai dambe, ya buga final na damben sarauta, inda Allah ba shi sa'a ya zo ya zama ɗan galadima, ba mu tattauna da shi ba. To gashi Allah ya yi shigowarsa jihar Nasarawa a wannan rana, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa, domin ya zo ya karo da masoya kuma ya ƙara baje ƙwanjinsa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dogon dogon Mai Takwasara shine mai farar riga da ratsin ja a jikinsa. Hannun haguna kuma ina tare da Awilan Gurmaɗa, wanda shi ma tsohon ɗan dambe ne wanda yanzu ya bar harkar dambe, amma gashi a garin Nasarawa, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa, inda ya zo da wasu 'yan dambe jarumai a wannan gidan dambe. To zan fara da dogon dogon Mai Takwasara domin ya gaida 'yan kallo a wannan tattauna da shi da za mu yi da su waɗannan ɓangarori biyu na dukansu ɓangaren Gurmaɗa. Za mu tattauna da dogon dogo. Na farko za mu tattauna da shi akan zuwansa Maraban Nyanya. Sannan za mu ɗan tattauna da shi akan yanda ya yi damben sarautar nan da kuma irin nasarar da Allah ya bashi da kuma irin godiya da zai wa al'umma. Tun bayan dai wannan lokaci ba mu samu zama da dogon dogo ba fuska da fuska sai yau. Dogon dogo, barkanka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan kallon mu na faɗin duk duniya. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa barka da yau Juma'a. Ga mu a cikin garin Abuja, Maraba Nyanya, Nasarawa Local Government.
Dogon dogo, zan ba wa Awilan Gurmaɗa abin magana shi ma ya ɗan gabatar da kansa.
Assalamu alaikum.
Ka ɗaga muryanka.
Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, muna muku godiya ta wannan rana yau Juma'a. Gani ga yaro na dogon dogo ya sauka a Maraban Nyanya jiya da dare, misalin ƙarfe 1 na dare, a jihar garin Nasarawa Local Government. Muna ma kowa fatan alheri. Idan ya sauka lafiya, Ubangiji kuma Allah ya ɗora shi kan jama'a, Allah ya sa a yi lafiya a wace lafiya.
To dogon dogon Mai Takwasara, ga ka a garin Maraban Nyanya, wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa. Bara mu ɗan fara da zuwan ka wannan Nasarawa. Gashi ka zo wannan gari na Nasarawa kuma wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa. Na san damba ta kawo ka, ko kuma ka zo ka yi rawan nanaye ne kai ka koma?
Ai kai ka san ni Maraba gidana ne. Kwasan ni ma, kwasan ni sai in ce Maraba ya san ni. Kaga ko dan an gani Maraba sai dai a ce na dawo gida. Maraba gida ne, kuma ni yadda an ka san ni da dan ko san ni ya san da in na zo to dambe ta zo. Dan ni a harkar dambe in dai na zo to ko da wa ko da baranwa ta kama a haɗa kuma za a yi. Kuma na zo dambe ne ni, kuma ba wai na zo yin wani abu ne in zo in koma ko na zo ne dambe, kuma zan yi kwanakin da ma mutane ba za su yi tunani ba a nan Maraba.
Damun dai Nasarawa kowa ya san gidanka ne, kuma a wannan garin ma dai gaskiya duniya ta fara sanin ka. Dogon dogo, da me ka zo, da wani shiri ka zo wannan jihar Nasarawa, wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa?
Shiri kan to ai duk ɗan dambe dole in zai yi tafiya ai dole da shirin shi yake tafiya. Ni da ka gane ni kawai, ka gane ni kawai da shiri na na zo, ko a ina ka gani da shiri na nike tafiya. Ba inda zan je wai in ce wai sai na je in je in shirya in dawo waje. Da ka gani ga wuri to da shiri na na zo. Kawai na zo da niyyar zan yi dambe ne, in ka ga na tahi kuma zan koma ne.
Dogon dogo, a wannan garin Nasarawa, wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, na san a yanzu dai in aka ce a dambe a Gurmaɗa, in aka ce dole, in aka ce in ana lissafa jarumai a Gurmaɗa, dole in baka zo na ɗaya ba zaka zo na biyu, in baka zo na biyu ba zaka zo na uku, in baka zo na uku ba zaka zo na huɗu.
Dole a harka a Gurmaɗa, cikin 'yan damben Gurmaɗa sai an sa Dogon Dogo a ciki. In baka zo na uku ba, za ka zo na huɗu kamar yadda na faɗa. Wa kake so ka ga yanzu a wannan lokacin, a wannan kuma dambe, a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, dan ba ta haɗa ka da shi na kasuwa ko kuma na kyauta?
To ai ni yanzu a 'yan dambe dai bani da haushin kowa. Ba wanda zai ce ga wai ina da haushin shi wai ya
Ka je da magana, abin magana kusa da bakinka.
Ya buge ni ban rama ba, ko ya yi min abun da na ji haushi wanda zai ce ga ina neman shi. Kawai dai in ta haɗa to ta haɗa ne kawai, za a yi, in za a yi za a yi ne kawai. Amma ni a 'yan dambe yanzu daga ɓangaren kudu har Jamus, ai ni bani da haushin kowa. Kowa ya san ni. Zan ce akwai, sai dai in ce zan bar waɗanda suke da haushi na, ba wai ina da haushin wasu ba. Akwai wanda na bibbige da dama ba su rama ba. Akwai kuma waɗanda sun buge ni na buge su.
Kusan za mu iya cewa Sarki Ali Ƙanin Bello shi ne wanda kusan za mu iya cewa ya cire maka tunani ko kuma ya sauke maka wani lissafi daga cikin lissafin da ka ɗauko a wannan shekara, shine na buri na cin damben sarauta. Don mun san ka ci buri, ka sha alwashin cewa kai zaka zama sarki. To amma Allah kana taka, Allah na tasa, haka ne? Yanzu kana ganin yanda Ali Ƙanin Bello nan ya cire maka lissafi, ya canja maka lissafi, ya zama shine sarki. Kana gani yanzu idan Ɓamɓarewa ya ce yau zan sa wa Dogon Dogo kuɗi da Ali Ƙanin Bello, ko kuma a zan gayyato Ali Ƙanin Bello, Dogon Dogo ya buga damben sarauta da shi, ya buga damba da shi amma na kyauta, kana ganin zaka yadda? Ko kuma bayan shi wa kake so banda Ali Ƙanin Bello? Ko kuma mu ce dai bara mu tsaya ga Ali Ƙanin Bello ɗin. Kana ganin aka ce a kawo Ali Ƙanin Bello, Dogon Dogo ba zai ji fargaba ba ganin cewa Dogon Dogo ya faɗa hannun Ali Ƙanin Bello a damben sarauta?
An samu na dambe a Sokoto, na je akan damben baya nan.
Matsa da abu kusa da bakinka.
An samu na kuma a birnin Kebbi. Za mu buga damben kuma ran Lahadi kuma ya wuce ya tafiya. Kuma amma a kai ko daga jin haka kai ka san kuma da a damben mu da ni da Ali, duk wanda yake ganin damben mu ni da Ali ya san ba magana tsoro a tsakanin dambe na da nashi. Ba magana fargaba ko wani faduwan gaba dambe na da dai Ali. Ni Ali in za mu yi dambe da shi kawai na batta guda ne. Za mu yi ne kawai. Ko faɗuwa ko nasara, ni na ɗauke ta guda ne a dambe. Ni a dambe ban ɗauki dambe da wani gurin cewa wai wane ya yi min abu ba zan. Kuma shi a gefen damben sarauta shi ma ya san ya buge ni kan, amma kuma shi ma ya san da wanda ya yi dambe, ko ba a ce gashi gashi ba. A damben mu ko ga damben mu ya san da Ali ya buge ni, amma kuma ya san da ba duka ya bugan ba ya kai ni ƙasa. Kawai dai ita nasara ce.
To menene ya yi maka ya kai ka ƙasa?
Ita nasara dai ta Ubangiji.
A ga wa duniya da menene ya kai ka ƙasa, ba da duka ba ne?
A'a, ai kuma ko damben mu ba ma sai na faɗa ba. Ko damben mu ya ga abin da ya kada ni, ba wai duka ne.
Menene ya kada kai?
Na je duka ne garin in fito a ƙafa na ya zame, hannuna ya dafa. Ko damben mu ya ga damben yadda yake.
Ka ɗan kalli kyamara, ka ɗan kalli masu kallo, saboda kan masu kallo su ce kunya suka ke ji.
Duk wanda ya gan mu a yan kallo, ai su ba sai an gaya musu ba, tunda kowa yana hawa social media yana ganin abin da yake faruwa. A damben mu dai ni da Ali kowa ya gani, ba wai duka na ya na faɗi ba. Kuma a damben mu na sarauta ya sani, ko ga damben mu ya san da kawai zuwan haɗuwa ne, zuwan ta ne kawai, amma ya ko ga damben mu bai ma sa ran za mu fita ban buge Ali ba. Kawai dai shi kana naka, Allah yana yin nashi. Kuma abin da Allah ya tsaga da shi, duk inda mutum yake dole sai ya je gare shi.
Za mu zo wannan batu na abin da ya shafi damben sarauta. Ali Ƙanin Bello, bayan shi akwai wanda kuke ɗauki ba daɗi harkar dambe, shine Alhassan. Alhassan yana hanya, kuma Ali Ƙanin Bello ma ana sa tsammanin yana hanya. Idan an ce zai dambe da Dogo Mai Takwasara a wannan gidan dambe. Kusan za mu iya cewa a wannan lokaci Ali yana da nasibi akan Dogo Mai Takwasara mai gidanka. To yawanci duk sanda aka taka dambe zaka ga Ali yana samun nasibi a kansa. Kana ganin zaka bari a yi damben ko kuma kai zaka kwaci damben?
A'a, za a yi damben kuma in Allah da bige shi zai yi. Ali kisa nawa ko shekaran jiya nan ba ya bige shi ba a nan Sokoto, ka gani ya buge shi. Shi dambe ta dambe zuwa take, ita faɗuwa wai baka ce wai jarumtarka ne ko wani gana ɗinka ne zai sa wai ka buge mutum ko gana. Kawai dai Allah in ya kawo abu ba mahanin shi. Da kisa ta zo Duk yadda ka iya sai ka faɗi. Komai sai ka bugi mutum ma kamar ya mutu ya mutu gaba ɗaya ma, ka je ka karkare, Allah ya bashi dama kaɗan sai ga ya buge ka ka faɗi. To shi dambe baya da wannan. Za su yi damben.
Ba za ku kwaci damben ba?
Za su yi damben, za su gama yamma kuma ni kuma zan kama shi mu koma. Da shi wannan ai damben.
Ba za ku bar shi ya huta ba kenan? Eh.
Ya za a yin bar shi ya huta? Ba dambe ya zo ba kenan.
Eh.
Ai ni ma zan yi damben a safe, kuma da yamma in dai ya zo da shi kuma za mu koma na yamma. Ni haka na sa wannan
Da Ali Kanin Bello da Alhassan, wa ka fi cin buri a kansa?
A ni yanzu a cikin su kowane ina son ta haɗa mu yi dambe da shi.
Amma wa ka fi cin buri a kansa?
Gaskiya a wanda dai nake so yanzu wannan lokacin ko ta halin ƙaƙa mu yi dambe da shi, babu kamar Ali. Dan yanzu ina son gaskiya damben mu a ƙara maimaita ta. Ina son ta, ina son ta sosai in ga an maimaita dambe na da shi.
Yanzu bayan banda kisan da Ali ya maka a damben sarauta, ko kuma ce har da kisan da Ali ya maka a damben sarauta, nawa da nawa kuke da Ali?
1 da 2 muke da shi, gami da na sarautan shine na biyu.
Shi ya maka biyu, kai ka masa ɗaya?
Eh.
Bara mu je kan Awilan Gurmaɗa kafin mu da kanka a batun wannan dambe na sarauta. Awilo, ka zo wannan jiha ta Nasarawa gidan damben Idris Ɓamɓarewa, kuma ka zo da wasu 'yan wasa wanda a matasa ne kuma suna wato bakin ƙoƙarinsu. Har mun ga shekaran jiya ɗaya daga cikin yaran da ka zo da shi shine Bahagon Jan Wuya, ya buge Autan Auta, kuma Autan Auta yana daga cikin yaran da suke da zarci, suke da lokaci a wannan lokaci. Me ya sirrin?
To ai ka san ita dambe tana iya ɗaurowa ta kowane gehe. Shi sirri na ga Allah ne. Dambe kowa zai faɗi kuma kowa yana iya faɗuwa. Ba wanda ba zai faɗi a harkar dambe ba. Shi mai bigewa ne, shi kuma yana iya bige shi. Ai dan ya bige shi ba shi ka hana Ba shi ka hana shi ma su koma ya bige shi ba.
Masu kallo.
Dan ka san ita harka ta dambe, kai minna in yi ma a harkar dambe. Ko ba gaskiya ba, nasara ce Allah ya aza shi a kansa, shi yasa ya bige shi. Shi ma za su iya koma wata rana sai Allah ya ba shi sa'a a kan sa, shi ma ya rama.
Cikin waɗannan yara da ka zo da su, akwai yaran da ka koya wa dambe, ko kuma dai ka ba yaran ka ba ne, kila ka karo da su ne a ƙauye ka taho da su?
Eh, gaskiya daga cikin su ba ma garin mu ɗaya da su ba, iyaka soyayya ce kawai. Soyayya ce kawai ta haɗa mu da su. Dan saboda ni ina son yan dambe waɗanda zan dinga ɗauka ina zuwa da su wurare wurare, dan saboda ka gani a yanzu na bar dambe. Amma jama'a ƙungiyoyi suna so na a harkar dambe. Ka gani na bar dambe ai su kowa ya shaida ni na bar dambe, amma ƙungiyoyi suna so na a harkar dambe. Duk inda nake ina gida ma za a iya kira ni a tura min kuɗi in je in kai 'yan wasa na. Kaga wancan karon ma ina gida bayan an sauko jama'a ma ɗan Liti ya kira ni. An sauko jama'a misalin ƙarfe 3 ma ya kira ni ina gida, ya ce to yana son da Allah in zo mai da Gurmaɗa amma masu zafi. Ko da mutum huɗu ne mu haɗu Sokoto da shi, za a yi damben sarautar nan na abun ga kai na mota. Mu haɗu da shi nan Sokoto.
Damben miliyan 3 biyun nan ko?
Eh, a'a, na Alasan dai mota.
Eh, na ga okay, damben Alasan da aka yi a jihar Sokoto.
Da shi da Kosila ba?
Eh, na gane.
Eh, muka haɗu da shi nan da aka yi wasa aka ƙare, gari na wayewa tun da safe kuma ya ba mu kuɗin mota muka ƙarasa Kano. Kwana na kusan 10 wani abu a Kano. Kuma yaran kowansu yana da nasara akan tafiyan. Ba wani wanda za a ce ba zai bai da nasara akan tafiya. Kowansu yana da nasara akan tafiyan, kowa ya gani dan suna dambe da waɗanda ƙwaran matasa a Kano ma.
Zan dawo kanka in baka ɗan lokaci domin ka faɗi abin da kake so ka faɗa a wannan dama da ka samu. Zan sake koma kan Dogon Dogon Mai Takwasara. Dogon Dogon Mai Takwasara, kamar yadda na faɗa, ga ka a jihar Nasarawa, wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Za mu ɗan ɗauko batun damben sarauta kaɗan. Damben sarauta, kai ne ɗan galadima yanzu a Najeriya a harkar nan ta dambe. Kuma ka so a ce ka zama sarkin dambe, amma kamar yadda na faɗa, kana taka ne Allah na tasa. Gurmaɗa sun yi maka, sun yi rawar gani wajen wato taya ka roƙon Allah da addu'o'i na wannan dambe ka zama sarki, amma Allah bai yadda ba. Wanne fata da farko za ka wa Gurmaɗa kafin mu shiga wannan magana ka'in da na'in?
To, assalamu alaikum. Ina ma Gurmaɗa namu na ƙasa fatan alkhairi, kuma ina godiya gare su sosai sosai don sun nuna mun Sun nuna mun ƙauna sosai sosai.
Mu je da abin magana kusa da bakin.
Sosai ma fa ƙaunar da Gurmaɗa suka nuna mun. Gaskiya sai in ce gaskiya uwa da uba ɗai zan ce sun kafi su ƙaunata a dai wannan shekaran ta bana. Sun so kuma Allah ya sa In ci wannan abun, kuma da yake Allah bai nufa ba, dole muka yi haƙuri muka ɗauki ƙaddara. Amma gaskiya Gurmaɗa sun yi ƙoƙari sosai, kuma na yaba ma ƙoƙarinsu sosai, ina godiya sosai a kansu. Gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya, manyan sapototinmu da ma ƙanana, an yi bakin gwargwado, an yi, kowa ya yi bakin gwargwado na shi roƙon Allah. Kuma gaskiya roƙon Allah ma ya ma kamu za a ce, don ya kamu, don an yi abun da dai ko da dai baka so ka ga abun da aka yi, ka san da dai kawai sai dai a yi godiya da Allah, a yi godiya da Allah subhanahu wataala, don saboda ya roƙon Allah da aka yi ya yi amfani sosai. Don saboda ai kai ma ka san irin wannan damben sarauta, a ce an ma mutum wannan kisan ya dafa ya tashi, kawai dai sai wani ikon Allah. Ka san roƙon Allah ya shiga ko ya yi aiki sosai. Don in ba roƙon Allah ba, kai ka san a damben sarauta dai, idan ka san dai dole damben nema ne, damben sarauta damben nema ne. To an yi damben kuma an tashi lafiya, ba rauni, ba wani targaɗe, ba wani abun da ya inda aka tashi nan aka gama, ba abun da yake mun yawo a jikina ko da wasa. Kuma na yi godiya sosai, na yi godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar soyayyar da muke wa junanmu, kuma mu kuma Allah ya ba mu ikon kyautata muku a matsayinmu na yaranku.
Dogon Dogo, a ranar wannan final an ga an yi dukkan abin da aka yi. Gurmaɗa sun zuba nasu surkullan, Jama ma sun buga nasu surkullan. An ga Dogon Kyallu a ranar ya shigo fili ya faffasa kwai, ya zuzzuba duk abin da ya zuba. An ga coach ɗinku na shugaban ku na Gurmaɗa na jihar Kano ya shigo ya zuzzuba duk abin da ya zuba. Wani surkulle dai duk an yi shi a wannan fili. Bangaren Alƙalin Bello su ma sun yi abin da wai a lokacin kai ka ji cewa wannan abin ka yarda da shi.
A ai shi asiri gaskiya ne. Asiri shi gaskiya ne. To ni wani asiri da ko na wani ga nan na hili, ni wannan duk bai tasowa min hankali ba, ko bai ma kawo min akai. Ni kawai ni fa kawai tun taka tun za ni taho gidan damben, ni na sa a ran in Allah ya da buge shi zan yi. Ni da wannan competition na zo a gidan damben.
Da wannan ƙwarin gwiwa.
Da wannan ƙwarin gwiwa na zo, insha Allahu da mun taka buge shi zan yi. Kuma kana naka kawai dai Allah na nashi, amma ko ga damben mu ya san da kawai dai shi dai kawai na ce ma dai zuwan kisa ita zuwa ne kawai, amma ba haka ba kawai ina gaya ma ha Allah dai ya muna mai kyau. Allah kuma ya sa mu cimma sabuwar shekara muna da rayuwa, muna da lafiya.
Lokacin da Ali ya shigo ya zuba, mutanen Ali suka shigo suka zuba nasu surkullan, ka ji gwiwa ka ta kare?
Wallahi wannan ko ga kai bai kawo mun ba. Daga na su'alin har zuwa namu, ni wannan duk ban ɗauke shi wani serious ba, amma kuma ai na san asiri shi gaskiya ne. To amma wannan ni duk bai tasowa mun hankali ba, ko ga kai ban kawo shi ba. Ni kawai abin da nike ji kawai in dai ga an busa dai an ce ga mu nan an ban mu daga ni sai shi tsakiyar fili, ni kawai shi nike kallo kawai a wannan lokacin.
Eh, akwai shekara mai zuwa ana tsammanin za a sake fafata wannan dambe na sarauta. Wasu suna cewa a bar damben nan shekara biyu, wasu kuma suna cewa a bar shi shekara ɗaya. Kai a ƙashin kanka ya kake gani ya kamata a ce an bar wannan damben sarauta ta dinga zama a shekara biyu ne duk wanda ya ci sarki, ko kuma ta dinga zama a shekara ɗaya duk wanda ya sarki ya dawo da takobi shekara mai zuwa?
Ai in dai zarumta ake son a gane, to in aka ci wannan shekarar to ba dai a koma. In mutum zarumi ne nan ne za a gane zai iya komawa ko a'a ba zai iya komawa ba, ko kawai dai ya yi abun shi ne na irin dai wanda dai Allah dai za a ce ya ba shi sa'a ne kawai dai ya hau wannan. To in mutum zarumi ne, shekaran da ya ci, shekara na juyowa kawai a koma damben. Za a koma damben ne kawai za a gani in zarumi ne Allah zai ƙara ɗora shi ya je kuma ya koma akan gaya ɗin shi. Kuma in Allah bai bashi ba kaga ya haƙuri, wani shi kuma ya hau sama.
A tattaunawar da Ali da 'yan jarida, an ji Ali Kanin Bello ya ce shekara mai zuwa ma ko da za a koma damben shekara mai zuwa, Gurmaɗa ba su da rabo a wannan dambe na sarauta, kuma shi ba zai sake koma wannan kujera ta sarauta ba, amma zai share fili ga wasu zaratan da suke bayansa, irin su Alhassan, irin su Autan Mamman, irin su Jiniyo Ramadan, irin su Ayi Kullum, zai share musu hanya. Ya kaji wannan magana din?
Ai Allah ya yarda da kaga an koma damben sarautar nan, in Allah ya yarda da yardar Ubangiji shikenan ta bar Jamus. In Allah ya yarda da yardar Ubangiji, in dai sarauta ce, in dai kaga an koma Baɗi in Allah ya sa muna cikin masu yawancin rai, muna da ƙarfi da lafiya a jikinmu, in Allah ya yarda wannan sarautar ta bar Jamus in Allah ya yarda har abada.
Ya kaga irin bajinta da ƙwazo na Mamman Bashar Ɗanliti wajen gudanar da wannan damben sarauta a jihar Kano?
Gaskiya Mamman Bashar Ɗanliti yana ƙoƙari sosai.
Ya kada abin magana kusa da
Yana ƙoƙari sosai sosai. Gaskiya sai in ce a ƙungiyoyin Najeriya gaskiya ba a samu ƙungiyar da ta kai shi ba. Dole dole ko baka so ne dole ka yaba mai, don mutum ne mai ƙoƙari a harkar dambe. Shi ya kawo ma dambe ci gaban da ba duk wani ƙungiya ya kawo shi ba a Najeriya. Dole ne ka yaba ma Ɗanliti, ko da kana so ne ko baka so ne, dole ka yabe shi. Ɗanliti mutum ne, kuma Allah ya sa mu gama lahiya kawai.
Bar zan da kanka ka kulle mana wannan tattaunawa. Awilo, zan baka minti 1. Kila kana son ka faɗi wata magana wanda ban tambaye ka ba a wannan tattaunawa tamu. Me kake so ka faɗa tun da kan ƙungiyoyi da waɗanda kake kawai 'yan wasa da kuma 'yan wasan da kake kawowa? Na baka minti 1 zuwa minti 1.5, kar ka wuce haka saboda duba da lokaci.
Assalamu alaikum jama'a musulmi. Muna fatan alkhairi da wannan Wannan gida wanda Allah ya haɗa mu tare da Ali ɗan jarida.
Kalli masu kallo.
Gani ga dogon dogo, babban yaro kenan, da lokaci akan sallata, idan da ta wuce sai ranko. Ga mu muna tattaunawa a nan Nasarawa Local Government. Ga mu gashi Jihar Nasarawa.
Jihar Nasarawa.
Dan saboda a wannan tafiya wadda ya yiwo, insha Allah muna dai fatan duk wasan da zahi muna fatan Allah ya aza shi ga waɗanda sun kazan sun haɗa shi wasa a kansu. Muna fatan alheri a kansa. Ko ba gaskiya ba? Dan ita wasa tana yiwuwa yau ka bige mutum, gobe ma za ka iya ka bashi fansa, shi ma yana iya bige ka. Harkar wasa ita da amma haka ta ɗauruwa. A ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗaya harkar dambe kowa ina mishi fatan alheri. Kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Ko ba gaskiya ba? A harka ta wasa ni kowa ya san dai da na yi dambe a Lagos, Katsina, Kaduna, Zaria, Abuja, Kano, garin su Aminu Ɗan Auta.
Katsina ɗin kenan.
Katsina, eh, ko ina ba inda ban je ba. Kuma ƙungiyoyi har yanzu ba su manta da ni ba. Ina gida ma sun shaye min kyauta ba tare da na zo wurin su ba. Suna iya kira na su ce wane ka ɗan turo lamba account naka ɗan yi ma kyauta.
Na goro.
Eh, na goro. Eh, wani bi ma maybe ina gona ma zan ji kawai an kira ni, in diba in ga ga namba na ƙungiya ya kira ni, ya ce yana ɗan son yi min kyauta. Kaga a hakan ai ban rena da su. Ko ba gaskiya ba? Har yanzu dai ba su sake ni ba. Ba su manta da abin da na yi musu ƙoƙari irin wanda na yi musu ba, ba su manta ba har yanzu. To shi yasa kaga har yanzu muna ɗan nan, har yanzu muna mutunci da suwa. A hakan za su iya jin daɗi na, wata rana za su iya kira ni su ce suna son 'yan wasa in kawo musu. Ko a Kano ne ko a ina ne ma zan iya je. Ka gane ko? Hakan ina musu godiya.
A cikin sakwanni da damben dogon dogo a wannan jihar ta Nasarawa, wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, da shi da Ali Kanin Bello da kuma damben dogon dogo da Alhassan, wanne ka fi sha'awa?
Eh to Ali, ka san shi zarumi da zarumi haɗuwansu to sai an shirya fa. A yanzu ga iskan ga mai busawa dogon dogo ba na shakkun shi da kowansu. Kawai wasa da ta haɗa kowanensu na san an tashi. Dan ina son wasa ta haɗa shi da Alhassan, kuma ina son wasa ta haɗa shi da Ali. Dan na san ni a iskan ga mai busawa ba na tsoron shi da kowansu. Dan ya kai inda za a bashi kowanensu ya yi dambe. Tana iya ɗaurowa ma ya yi dambe da safe.
Kuma ya yi da yamma.
Eh, ya koma ya yi da yamma. Na san ni ina da ƙwarin gwiwa akan shi. Eh.
To madalla, lokacin ka ya ƙare. Eh, dogon dogo, me zaka kulle mun da shi cikin minti 1 abin da kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba a wannan tattaunawa tamu?
To, abin da dai zan faɗa mu 'yan kallon mu na faɗin duniya, Gurmaɗa, Kudu, Jamus, ina ma kowa fatan alkhairi. Masoyanmu na faɗin duniya, ina gaida kowa da kowa. Naku dai ne dogon dogo na Mai Takwasara. Ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu kasance masu biyayya wa junanmu.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka saba dai, kamar yadda kuka sani, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma dogon dogon Mai Takwasara ne muka tattauna da shi a yayin da ya shigo wannan jiha ta Nasarawa Kuma wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa domin shirin fafata yaƙi, kamar yadda kuka ji a bakinsa, yana son damba ta haɗa shi da Ali Ƙanin Bello da safe, da yamma kuma ta haɗa shi da Alhassan. Cikin biyun nan duk wanda ta haɗa shi da shi, shi a shirye yake. To masu kallo, za mu iya cewa ranar Ladi fa za a yi zube ban ƙwarya ta a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma kai mai kallo, kada ka bari fa a baka labari. Dogon dogon fa kun sani, kamar yadda ya faɗa, in ya zo damba ta zo. To ba ni ma wai zan ari bakinsa in ci masa albasa ba ne, ni ma na shaida cewa lallai dogon dogo fa jarumi ne. Yanzu ya karɓi yaƙin fa a hannun Dogo Mai Takwasara. Sai dai mu ce muna taya ka addu'a, Allah sa a yi wannan damba lafiya kuma a gama wannan damba lafiya, a koma wajen iyali lafiya. Masu kallo, muna marhaban da kasancewa tare da mu da kuke a kowane lokaci, kuma muna fata za ku dinga taya mu sharing na irin waɗannan labarai, na irin waɗannan tattaunawa, da kuma liking, da kuma bin tashoshinmu, musamman tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube, da kuma tashar mu ta Dambe Matatar Gaskiya a Facebook, da kuma Matatar Gaskiya TV a Facebook, da kuma TikTok shi ma Matatar Gaskiya, da S Twitter shi ma Matatar Gaskiya, da kuma TikTok shi ma Matatar Gaskiya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.